العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Dukkan dangin yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin rahamar shi da tausayin shi ya nuna mana wannan lokaci mai tarin albarka, wanda insha Allahu ta'ala ya yi daidai da 13 ga watan Safar, hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina 1448, wanda insha Allahu ta'ala ya yi daidai da 27 ga watan bakwai miladiya 2026 in ya inganta.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wanda insha Allahu ta'ala kai tsaye muna ci gaba da karatu cikin wannan littafi mai tarin albarka mai suna Arba'unan Nawawi, littafin da aka yi sani da suna Arba'una Hadith. Taken karatun namu kuma shine karatun hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da aiki da shi, shi aka ɗai zama lahiya ga musulmi.
Sallallahu
Ina roƙo Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu ikon karanta daidai da fassara daidai da kuma aiki da daidai.
Amin. Amin.
Allah subhanahu wa ta'ala ya tsarkake zuciyoyinmu daga munahici da riya. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa wannan karatuttuka su zama na silar mu duniya da lahira. Wannan insha Allahu ta'ala shi ne darasinmu na 100 daidai a cikin wannan littafi. Allahu akbar. A kwana a tashi ɗaya biyu har an kai 100. To Allah ya sa mu cika da imani.
Amin.
Kuma Allah subhanahu wa ta'ala abubuwan da muka yi na daidai ya sa mana a cikin mizani.
Amin.
Laifukanmu kuma da kurakuranmu Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana.
Amin.
Ƙwarai wannan muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana wannan lokaci. Wanda insha Allahu ta'ala ina kyauta zaton muna zawa ƙarshen littafi. Wanda a wancan darasi mun tsaya hadisi na 30 daidai ko? Wanda mun ida shi shine hadisin Abi Tha'labat al-Khushani Jurthum bin Nashir radiyallahu anhu, ya ce an Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qala inna Allaha farada fara'ida fala tudayyuha. Allah subhanahu wa ta'ala ya farlanta mana wasu farloli, kada mu kuskura mu wulaƙantar da abubuwan da Allah subhanahu wa ta'ala ya farlanta mana. Wa hadda hududan fala ta'taduha. Allah ya shinhiɗa mana wasu dokoki, ya sa mana wasu iyakoki, to kan mu kuskura mu ƙetare wannan iyakokin. Yace wa harrama ashiya, Allah ya haramta muku wasu abubuwa, falatan tahikuha, kenan kada ku yi ƙoƙarin shiga cikin abubuwan da Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta muku. Yace wa sakata an ashiya, Allah sai ya shiru kan wasu abubuwa, rahmatul lakum rahmatan lakum ghairu nisyan, rahama ne gare ku ba wai mantuwa ba. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce fala tab'athu anha, saboda haka kada ku kuskura ku yi bincike kan wannan abubuwan da Allah subhanahu wa ta'ala ya farlanta muku. Wanda wannan hadisi yana kyauta zaton mun yi darasi zuwa biyu ko uku a cikin shi. Kenan saboda lokaci za mu ƙetarawa kan hadisinmu na gaba insha Allahu ta'ala. Za mu tashi hadisi na hadi wa thalathun kenan. Hadisi na 31 shine hadisin Abul Abbas Sa'ad bin Sahal As-Sa'idi radiyallahu anhu qala Yace ja'a rajulun ila nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam faqala, wani mutum ya zo wurin manzon Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, faqala ya ce, ya Rasulallah, ya manzon Allah, ya ce dullani ala amalin, ka ɗora ni akan wani aiki ya manzon Allah, idza amiltuhu ahabbani Allah, ya manzon Allah ka azani kan wani aiki wanda aikin nan in na yi shi Allah subhanahu wata'ala zai so ni, wa ahabbani nasu, kuma mutane za su so ni. Faqala, sai manzon Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi ya ce izhad fi dunya yuhibbuka Allah, ai ka ƙaurace ma duniya sai Allah subhanahu wa ta'ala ya soka. Ya ce wazhad fi ma inda nasi yuhibbuka nas, ka ƙaurace ma abubuwan da ke da kwai hannun mutane, ai ka kau da kai daga abubuwan da ke da kwai hannun mutane sai mutane su soka. Mala ya ce hadisin hasan, wannan hadisi hasan ne, rawahu Ibn Majah wa ghayruhu bi asanidin hasan. Haka Ibn Majah da wansun su rawaito wannan hadisi da isnadi wanda yake mi mataki na hasan. Wannan shine hadisin kenan. Wani mutum ya zo ran annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam fa qala ya rasulullah, sai wannan mutum ya ce ya manzan Allah dullani ala amalin, ya manzan Allah nuna mini, dora ni akan wani aiki, idza amiltuhu, aikin da idan na yi shi ahabbani Allah, Allah zai so ni. Yace wa ahabbani nasu, kuma mutane za su so ni. Sai manzan Allah ya ce mishi izhad fi dunya yuhibbuka Allah wa zahad fi ma inda an-nas yuhibbuka an-nas. Ai an gane fasara hadisin ko? To wannan shine hadisi na 31 a cikin wannan littafi, wanda daga cikin abin da za mu fara tattaunawa sai ce ja'a rajulun, ko wani mutum ya zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kun ga ai ba ambaci sunan mutumin ba, ba ai ta'ayinin shi ba, ba a ga wane ne shi ba. Alamatul Usaimin da sauran malamai suka ce saboda ba a da buƙata zuwa ga wannan sunan, dan sanin sunan nashi ba zai ƙara ma wata fa'ida ba ko ya rage ma a cikin hadisi. Kamar yadda akwai tambayoyi da wanda mutane suke kawai ba su da alaƙa da duniyar su balle lahirarsu. Kamar mutum ya zo ya ce wace ce matar Fir'auna misali, duk da Ƙur'ani ya ba mu labari, ba dan Ƙur'ani a yanzu in ka san ta me zai ƙara ka a duniya ko lahira sanin sunanta misali. Amma dai Allah ya ba da misalin ta ko? A menene me ake cewa wa daraballahu masalan lil ladina amanu imra'ata fir'aun ko iz qalat rabbi li indaka baytan fil janna wa najini min fir'aun wa amalihi wa najini min alqawmi zalimin. To kaga yanzu misali ka ce so kake sai ka san sunanta, ana cewa sunanta wa Asiya. To yanzu sanin wannan sunan me zai ƙara ka? A ko kuma ka ji irin tambayoyi da mutane suke yi wanda ba amfanin duniya balle lahira, musamman irin 'yan salulan nan, sai wani ya rubutu saman Facebook kawai kawai yayi wata tambaya wanda ba amfanin duniya balle lahira, kawai sai ya ɗauki wani hoton sai ya ce to nan ina ne a Maraɗi, ina kai can kai ka sani ina ne can kai ya dama. Yanzu in tambaye ka, in ka wai in ka san in kai cikakken ɗan wuri kaza ne, ga mana nan ina ne. To in ka rubuta me ribar da ke zaka samu ciki? Kaga sai ɓata lokaci. Ko a ce wace ce matar shaiɗan?
Mutane.
A?
Kuma an ce bani Adam to su aljanu wane ne babansu na farko?
To ka gani duka akwai abubuwa da yawa wanda Allah ya yi shiru kansu kawai ba su da wani amfani ne akai. Kaga yanzu sahabbai da malumai da suka biyo baya, duk da zaka samu wasu suna ɗaukar lokaci mai tsawo suna bincike sai sun gano wane ne. To irin wannan abubuwa ne wanda sanin wane ne kawai abin da ke da muhimmanci, shin ya tabbatar ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko bai tabbata ba. Muna fahimta ko? Shine Allah mutum da sai ya ce wannan yana daga cikin ɓata lokaci kawai wanda in ka sani ba wani amfani zaka samu a ciki ba. Muna fahimta. To ya ce akwai irin wa'annan da dama cikin hadisan annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai wani mutum ya zo yanzu kamar hadisin Umar da muka wuce baya ko da mala'ika Jibril ya zo da siffar ko ai haka Umar ya ce ko wani mutum ya zo wurin manzo sallallahu ya haɗa kwabrin shi da na manzo sallallahu ko ya ɗauki tayin hannun shi ya ɗora a saman cinye shi ko ai wani mutum ya zo. To yanzu kaga da yake ana son a sanar da su sai manzo Allah ya ce musu Jibril ne ya zo.
Ba sai kun fahimta ba. A sanin wannan zai ƙara sa su san muhimmancin abu, su san kaza, su san kaza, wanda a wani ruwayo ma da dama ana cewa hatta shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai san wane ne ba, sai daga baya Allah ya sanar da shi wane. Allah ya shige mu na gaba. Wannan mutum da ya zo wurin annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam sai ya tambaya annan Muhammad sallam wata tambaya wadda take mai girma, wanda malumai da dama suka ce wannan hadisin wata ƙa'ida ce mai zaman kanta daga cikin ƙa'idodi wanda in dai mutum ya same su to babu shakka ya kama hanya na zaman lahiya. Saboda hadisin yana karantar da mu muhimman abubuwa wanda babu abubuwan da ya kai su muhimmanci a wannan rayuwa. Wasu abubuwa ne wanda babu abin da ya kai su muhimmanci a wannan rayuwa, wanda kuma mu yanzu ba a kansu ba muke ɓata lokaci. Ai hadisin abu biyu ya karantar ko? Me ya karantar da mu? Neman soyayya Allah da kuma me? Da kuma neman soyayyar mutane. Kenan wannan hadisi yana karantar da mu abubuwa masu mahimmanci, shine mai tambaya annan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam cewa wani aiki ne mutum za ya samu soyayya Allah. Wannan yake nuna kenan soyayya Allah ba haka ake samun ta ba, wani abu ba ne na karazibi. Sai an yi aiki a same ta ko? Kuma wannan yake nuna lallai aiki ne wanda yake mai matuƙar mahimmanci. Kuma wannan soyayya ta Allah subhanahu wataala in Allah ya same ta to soyayya ce wadda ke da kwai duk irin jin daɗin da kake tunani har da ƙari. Matuƙar Allah ya so bawa to shi bawan nan ya gama. Kakashi ta yanke saƙa. Mun gane? Kenan sai tambayi wani aiki ne za yi ya samu wannan soyayya ta Allah subhanahu wa ta'ala kuma me ya samu yarda Allah subhanahu wa ta'ala. Shi ne Shak Salih Al-Fawzan yake cewa daga cikin wannan bayan karantar da mu soyayya Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ya nuna mana cewa ya ce wa fi hadha dalilun ala anna ridan nasi matlub. Ya nuna mana kenan cewa ana iya neman yardan mutane, ba laifi kan neman yardan mutane, sai ce ma lam yakun fi zalika ithmun wa ma'asiyatun, matuƙar babu saba ma Allah subhanahu wata'ala ko wani zunubi a cikin lamarin. Zaka iya neman yardan mutane ta hanyar inda baka saba ma Allah subhanahu wata'ala ba. Tunda ai shi wanga da ya zo ce mu manzo Allah ya rasulullah gaya mana ɗora ni kan wani aiki, wani aiki ne wanda in na yi shi Allah subhanahu wata'ala zai so ni kuma mutane su so ni. To ai wannan shine rayuwar duniya baki ɗaya kuma shine lahirai. Tunda akwai hadisai wanda suka nuna shaidar duniya ita ce ta lahira ko, wanda annabi ya ce in mamatan ku sun mutu su rinka ku rinka ganin alheri akan su ko ku shaidun Allah ne a bayan ƙasa. Wani mutum ya mutu ana ganin alheri, annabi ya ce aljanna ta zama wajibi gare shi ko. Ana wani ya mutu ana ganin shari, annabi ya ce wuta ta zama wajibi gare shi. An wuce da gawa, annabi ya ce an huta da ita ne ko ta huta. Kenan ana neman soyayyar mutane, ana neman yardan mutane ta mi ta inda ba saban Allah subhanahu wa ta'ala ba. Kuma yana karantar da mu cewa ashe daga cikin sifofin Allah subhanahu wa ta'ala akwai soyayya. Allah yana so, amma soyayya Allah soyayya ce wadda ta dace da shi ba irin ta halittu ba. Haka Allah yana hushi, haka Allah yana ƙi, amma duka wanda suka dace da shi shi kaɗai, saboda shi laisa kamislihi shay'un ko. To almuhim sai manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yayi ya dora shi kan abubuwa wanda suke masu muhimmanci, wanda daga nan kaga yana ƙara nuna mana cewa su sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam gurin su abin da suka ba gaba shine ya za a yi su sami yarda Allah. Yana nuna sai an sami yarda Allah, sannan ta dalilin yarda Allah ka zo ka nemi yarda wani wanda Allah ya yarda da shi. Kenan yarda Allah ita ce gaba. Mu kuma yanzu Allah ya kyauta saɓanin wanda muke rayuwa ko? To shi da yake manzo ne wanda yake allazi la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, sai ya ce mishi mi izhad fi dunya, ka kaurace ma duniya, yuhibbuka Allah, sai Allah subhanahu wata'ala ya soka. To wanda wannan kalma na zo da in ka ɗauka ko Jami'ul Ulumi wal Hikam, Ibn Rajab al-Hanbali ya kawo ta'arifat nata da dama yadda malumai suke kai komo kan abin da ya shahi zuhud.
Haka amma Sheikh Salih Al-Fawzan sai yake cewa ai abin da ake ce ma az-zuhud shine huwa tarku, ya'ani utrukud duniya, kamar mutum ya bar al'amarin duniya wanda yake bai da wani alaka da lahira, kamar yadda za mu ji wasu kuma ta'rifat in mabambanta. Sai ya ce walaysal murad, ba fa ana nihin an tatruka ma tahtaju ilaihi ba, ka bar abin da kake da buƙatuwa zuwa gare shi. Shi yasa ai Malam ya ce wai ka ji an ce wani yana da zuhudi yana gudun duniya, ce ka je ka rungumi transformer mana tunda gudun ta kake. Ya ce a'a, ba fa ana nihin ka bar abubuwan da kake da buƙatuwa zuwa gare su ba. Yake cewa wa ma tastaghni bihi min talab rizq, ko kuma ka wadatu daga abubuwa wanda suka shahi na neman arziki wa kasbil halal da kuma neman halal, ba shi ba. Sai yake cewa haza manhiyun anhu, ai wannan abu ma ne wanda shari'a ta hana mutum ya yi shi. Shine abin da kake da buƙatuwa zuwa gare shi, neman halak ɗinka, ka zakka kana son ka dama Allah ya baka ka ce wai kai zuhudu gare ka, Allah ya hore ma ka ci zabi kullum ka rinka cin tuwon masara. Ha? Da ni wai kai zuhudu ne ko kuma son tara duniya, ba shi ba ake magana. Ai fa amma bi ni'mati rabbika fa haddith ko. To sai ce wannan shi abu wannan zuhudu ne ma wanda shari'a ba ta yarda da shi ba. Me ake ne? Sai ce lakin utruk ma la hajata laka bihi, ka bar duk abin da baka da buƙatuwa zuwa gare shi, shine ake ce ma zuhudu. Misali ka bar abu wanda yake bai zama ma dole sai ka rayu da bai zama ma buƙata na rayuwa ba. Kamar yanzu misali za ka samu akwai wanda an yi sayi salula wadda za ta iya mai amfanin da salula take yi kawai, irin in ta zamani ce, ƴan WhatsApp ɗin nan, ƴan kaza, ƴan kaza, duka ƙyalƙyalin nan saura bai dame shi ba. To kaga ya samu abin da yake buƙata. Amma yanzu in ka komo irin a ce kana da kaza, duk in kaza ta hito, duk in ta sama da ita ta hito, duk in kai ƙoƙarin ka ka sauya, kuma sauya wanda kake ba abu ba ne ba wanda kake da buƙatuwa zuwa gare shi, kawai abu ne na neman suna ko na shahara, ko a ce kayi kaza ko a ce kayi kaza. Kaga ai ba abu ba ne ba wanda kake da buƙatuwa zuwa gare shi, buƙata wadda take mai muhimmanci. Sai ce kuma falaisa zuhudu tarkal mubahat, kenan ba zuhudu ba ne mutum ya bar abubuwa wanda Allah subhanahu wata'ala ya halitta mishi. Yace allati tahtajuha anta wa auladuka, shine ka bar abin da kai da ɗiyanka kuke da buƙata zuwa ga wannan abin. Yace wa inna mazuhudu tarkul fudul allati la tahtaju ilaiha min ad-dunya, shine kawai zuhudu mutum ya bar irin abubuwa wanda suke kamar ƙari ne a wannan rayuwar, wanda ba wai ba kamar yanzu misali in ka gina gida turashen mursalon ko ƙarshen mursalon ya ishe ka, amma yanzu sai ka ce kana da hali kana son kawai ka yi gida irin yadda ake gidaje da yanzu.
Na'am.
Eh, ko ba haka nan ba, wani ya ce wani ginin in kana ganin shi kai da kanka ba sai an ce ma mai shi mahaukaci ba ne. To saboda abin ya wuce irin tunani, babu laifi ko in Allah ya ma ni'ima ka ci mai kyau, ka sha mai kyau, ka shiga mai kyau, ka hau mai kyau, to amma kai zamana akwai almubazzaranci. Shine yake cewa fal muslim yujmil fi talbihi, sannan kuma ana son musulmi yayi mi ya kyautata a cikin wannan neman nashi, la ya Harisu hirsan shadidan ala dunya wa indahu ma yughni. Kan miskan musulmi ya sa kwaɗayi ya dage sai ya nemi duniya ko ta wani hali. Ana son ka nemi iya duniya, aka nemi duniya, amma kai ya zama na hammunka ita ce wannan rayuwar ta duniya. Kamar yadda yanzu ai abin da muke rayuwa kan shi sai dai Allah ya kyauta. Duka kusan idanuwan mu sun liƙe, ina ka hito neman duniya, ina za ka neman duniya. Abin da ya shahi al'amari na lahira fa da yawa sun kau da kai, wasu ma suna kallon anya al'amarin nan gaskiya ne. A shi yasa Allah yake zargin wasu da yake cewa mi bal tu'thiruna hayatad dunya, ai sun hihita rayuwar duniya akan mi, akan lahira. Ashe kaga duk abin da za kai ya zama na lahira ka tana gaban duniya ka, to shine shaidar mutum mai imani. Shi yasa ai wani hadisi da Ansar mai yake cewa ad-dunya sulul mu'min wa jannatu bil kafir, ko duniya gidan kaso ne ga mai imani, aljanna ce ga kahuri. In ka ɗauko yana daga cikin sharohin da malumai suke shine mi, saboda ga abubuwa nan wanda suke ita zuciya Inna nafsa la'amaratun bisu ko to gashi nan bannan tana yaɗuwa, zuciyarka kuma tana ma umarni kai, amma sai ka kame daga wannan abu. To me ka so? Ai za a zuwa ne a liƙe ka a hana ka wasu abubuwa. Wasu suka ce a'a, ai kamar yadda ɗaya daga cikin magabata Allah ya ba shi arziki, sai wani yake cewa to wai kai ga annabinku ya ce duniya gidan kaso ne ga mai imani kuma aljanna ce ga kahuri, amma ya aka yi kai ga ka kuma musulmin kuma ka yi shiga mai kyau, ka yi kaza, ka yi kaza, ka yi kaza. To ya wannan yana son ya mai izgili, sai ce mishi a ai abin da annabin yake nihi a nan, in aka kwatanta gata da daɗi da musulmi zai samu a lahira, duniya ai gidan kaso ne. Ko nan duk kuɗinka ka isa ka wuce mace huɗu? A kai duk kuɗinka ka isa ka ce wannan garin naka ne? A duk kuɗinka za ka ga akwai abin da kana son shi ya fi ƙarfinka. Amma aljanna Allah cewa ya lahum fiha ma yasha'una wala daina mazi, duk abin da kake so akwai. Allah ya ce kai ba shi kaɗai ba ma har da ƙari. A to kun gani a nan malam yana cewa abin da ake ce ma zuhudu shine babu laifi mutum ya nemi halalin shi, ya nemi abin da shi da ɗiyan shi suke da buƙata, amma kai ya tsawaita wurin neman duniya. Shine mutum ya dage sai ya samu duniya ko ta wani hali, ko kuma ya sa neman duniya shi gaba kan neman lahirar shi. Kamar yadda zaka ji wani mutum yana cewa shi ko ma na raba ko rabon shi ne na lahira ma Allah ya bashi. Ko ba haka nan ba ne ba? A ce Allah ya isa ya ce sun ci dubu sai ceto. Ai in ka lura yanzu mutane ba su tsoron Allah ya isa. Me yasa? Saboda suna kallon lahiran nan anya ko abu ma ne wanda ke da kwai tabbas. Dan akwai abubuwa wanda duk mutumin da ke tuna Allah zai yi wahala ya rinka shiga cikin su. Yanzu in ka lura musulmai da dama sun komo nutsuwarsu, jin daɗin su kawai sun sa shi a rayuwar duniya ne kawai. Amma kalla da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya hito shi da sahabban shi da Abubakar da Umar, sun hito da yunwa, sun je gidan wani sahabi sun ci, bayan sun ci sun ƙoshi sai karanta musu wace sura? Suratu takasur, alhaqumut takasur ko hatta zurtumul maqabir, kalla sawfa ta'lamuna thumma kalla sawfa ta'lamun, kalla law ta'lamuna ilmal yaqin latarawunna al-jahim thumma latarawunnaha ayal yaqin thumma latus'alunna yawma idhin 'anil na'im. Manzo Allah ya ce hatta yunwan nan da muka hito daga cikin gidajenmu, yanzu za mu koma gidajenmu mun ƙoshi sai Allah ya tambaye mu. Kaji su magabata duk damar da suka samu suna tana Allah. So nawa kake jin yunwa ka ji ka ƙoshi kana tana cewa wannan ni'ima ce Allah ya masa ya tambaye ka. A? Ai babu komai, kawai kallon da yake kai shi. Za ka ga mutum ya ajiye shinkafa gidan shi ta wata ta sati, kai ta yinin ma kaɗai, amma in ya hito sai ka ga yana jaje, rayuwa sai a hankali. Wani na can ba wai bai baro ma iyalan shi ba, shi karan kanshi abin da zai ci ma ya gagare shi. Haka kuma za ka ga wani Allah ya ba shi duniya, amma har yanzu shi yasa manzo Allah ya ce ta isa Abdul dinar, ta isa Abdul bawon kuɗi ya taɓe ya halaka saboda me? Shi kawai duniya ya ba gaba. Amma kalle da manzo Allah yake muna misalin wannan duniya, kullum Allah ma da kanshi gargaɗe yake muna wala taghurrannakum alhayatud dunya wala yaghurrannakum bil, kakku yarda ta ruɗe ku, ƙarya ce. Annan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce da duniyar nan tana da matsayin hukin sabarwar Allah kawuri bai isa yi ba, bai isa ya sha ruwa a cikin ta ba. Amma yanzu in ka kalla lisanul hal namu yadda muke rayuwa, kai ka ce lahiran nan ba abu ba ne ba ma mai yiwuwa. To musulmi ne fa, wai shi kawai in ya ji waƙa hankalin shi yake kwantawa. Musulmi ne wai irin shaɓace sai ya kunna sigari sai rayuwar ta dawo. Amma fa Allah ya ce allazina amanu tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah, ala bi dhikrillah tatma'innu. To shi fa sannan mun komo duniya kadai muka ba gaba. Yau ana kallon duk wanda ya kama haraka addini ma rashin aiki ne kai shi. A ko karatunmu na makaranta ka diba gaba kansu ne masu ɗan dama daga cikinmu suke sa ɗiyansu su yi karatu. Amma lokacin lakwal fa, a ga Suleiman nan wasu da yake makaratu, wai yanzu yarinyar daga za ta shiga class da examen, to kamata ya ta tsaye da zuwa makaranta tun da examen za ta yi.
Shi wancan examen in na lahira haka wancan seneriyan. To yanzu wannan sun yarda anya ko akwai hisabi ranar lahira? Sai ce sai kaga manzo Allah sai ce mishi kenan idza zahatta fi dunya ahabbaka Allah. Har in ka ƙaurace ma duniya da ƙyalƙyalinta to zaka samu soyayya Allah subhanahu wata'ala. Shi yasa kaga magabata kullun addu'a su rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Kai zaka samun su ma da dama su ko cikin sujudun su ko addu'ar su da suke yi zaka ga kullun roƙon su ya za a yi Allah ya sa su gama da wannan duniyar lahiya. Ko kuma yanzu sai ka ga mutum ya yi doguwar sujada kawai miliyan guda ce ko miliyan 2 ko mata ce yake nema ko wani abu, aljanna ba ta cikin program ko. Haka Sheikh Salah Fazan sai yake cewa fa hada fihi madhun, daga cikin wannan akwai yabo na mi madhu zuhud, yabo Allah kenan yayi bin mutanen da suke mi da suke zuhud wanda duniya ba ita bace gaban su. A'a, su suna rayuwa ne a duniya kawai don su bauta ma Allah subhanahu wata'ala. To abin da zai taimaka musu kan wannan bauta Allah shi kawai suke da buƙata zuwa gare shi, amma duk abin da ba shi ba to su sun kawo da kai daga gare shi. Sai yake cewa fi ma la yahtaju ilaihi al-insan, sun kawo da kai daga dukkan abu wanda yake mi mutum bai da bukatuwa zuwa gare shi. Sai ya kawo wannan magana ta ɗazo cewa fihi dalilun ala anna Allah yuhibbu ibadahu almu'minun, Allah yana son bayin shi wanda suke masu imani. Yace fa fihi wasfun lillahi bil mahabba, daga cikin nan kuma akwai siffanta Allah subhanahu wata'ala da soyayya, kama annahu yabghudu, kamar yadda Allah yake hushi wa yakrahu yake ki. Sai ya ce wa mahabbatullahi ta'ala laysat mislu mahabbatul makhluq, sai dai soyayya Allah subhanahu wata'ala ba ɗaya ba take da soyayya halittu. Wa bughduhu wa karahiyatuhu laysat ka bughdi wa karahiyatul makhluq, haka hushin Allah da kin Allah ba ɗaya ba yake da hushi na mutane, ba ɗaya ba yake da ƙi na mutane ko muna fahimta. Sai ce bal hadha khassun bihi subhanahu wa ta'ala ka sa'ir sifatihi, wannan abu ne wanda yake keɓantacce ga Allah subhanahu wa ta'ala shi kaɗai, wanda babu wanda zai yi tarayya a irin soyayya Allah ko a irin hushin Allah subhanahu wa ta'ala, nashi ne shi kaɗai wanda suka yi mi wanda suka dace da shi. Babban malami Allamatul Usaimin sai yake cewa ai az-zuhd ana nihin ai ar-ragba, kamar kwaɗayi na duniya. Muna fahimta. Yake cewa amma wa Allah ya tanawalu insani minha illa ma yanfa'uhu fil akhirah. Kenan wai zuhud shine abin da mutum zai yi kai nemi duk wani abu wanda yake bai da amfani zuwa ga lahirar shi. Sai cewa huwa a'la min al-wara, wannan ya mahi girma saman kan abin da ake ce ma alwara tsantseni. Sai ce shi kuma li anna alwara, saboda abin da ake ce ma alwara shine yake cewa tarku ma yadurru min umurud duniya, shine mutum ya bar abubuwa wanda suke cutarwa na abin da ya shahi al'amurkan duniya. Yace wa zuhud kuma tarku ma la yanfa'u fil akhirah, mutum ya bar duk wani abu wanda yake bai da amfani samsam ga lahira. To har yanzu kuma abubuwa nawa ne wanda su ne muka ba gaba wanda ba su da amfani da lahira? Sai yake cewa wa tarku ma la yanfa'u a'la min tarku ma la yadur, mutum ya bar abin da yake amfani shi yahi wahala saman kan mutum ya bar abin da yake cutarwa. Kai da kanka ka sa abin da ke cutarwa ai yana da sauƙin bari saboda akwai cutarwa tattare da shi ko. To amma shi kuma wannan saboda bai da amfani ne a lahira ba, a duniyar taka zai iya taimaka ma yana da amfani. Kamar yanzu da ake cewa daga cikin magabata akwai wanda in ya samu misali, in ya samu jikka 10, in buƙatar shi jikka ce cikin jikka 10, zai ba da wannan jikkai, zai yi buƙatar jikkan nan jikka 9 ya ba da ta. Wai to shi yanzu gani yake duniyar shi bai da buƙatuwa da wannan jikka 9, da kai ne fa. A malam. Allah ya sa mu cika da imani. Haka wasu malamai suke ce abin da ake ce mazuhudu shine ka yarda da abin da ke da kwai a hannun Allah, ka sami yaƙini saman kan arzikin da ke da kwai a hannun Allah saman kan wanda ke da kwai hannunka. Mun gane?
Ban san an gane ba. Haka muke, kamar yadda na sha gayi, da a ce mun yi imani da abin da ke da kwai wurin Allah, mun yi imani da shi saman kan yadda mun yi imani da saman kan imani da abin da yake hannunmu, to da mu rayuwa wadda take mai daɗi. Saboda kullun kalkil ɗinmu shine me ke da kwai a hannunmu. Shi abin da ke da kwai a hannunmu shine muka yi imani da shi, wanda ke da kwai hannun Allah akwai shakka, sai yan kaɗan daga cikinmu ko sai ka ji yana to yanzu dai wannan ake da garanti. Shi wancan annan Muhammad sallam ya ce ud'ullaha wa antum muqinuna bil ijaba, ku roki Allah alhali kuna da yaƙini, kuna masu sakankancewa cewa Allah zai amsa muku. Ko kuma yanzu sai a ce to mala addu'an nan yi ake, yi ake, yi ake, yi ake, amma dai mai babu yaƙini ko? To Allah subhanahu wa ta'ala ya shiryar da mu baki ɗaya. Kenan kun ga zuhud ya sha bamban da irin ta'arifat da muke ji, ko kuma wanda koda akwai su kuma sun ci karo da mi da irin wannan abubuwan, kamar yadda ya zo hadisin matasan nan da suka zo suna tambaya manzo Allah yake rayuwa, aka ce ai manzo Allah yana sallah cikin dare, ai manzo Allah yana kaza, ya suka yi guda daga cikin su sai ce shi daga ranar nan zai kama azumi ko guda daga cikin su ce shi kuma daga ranar nan kullum zai ta mi qiyamul layl, guda shi kuma ya ce ba shi ba azumi ko. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mi yake ce musu ai duka shi mutum ne yana ci ko yana sha sannan yana kwana kuma. A bayan shi ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ina arme, ya ce arme sunna ta ce, wanda ya kyamaci sunna ta baya tare da ni. Kamar yadda hadisin Annabi sallallahu da yake cewa fa inna likulli abidin shirra, kowane bawa yana da karsashi na ibada. Kaga manzo Allah sallallahu bai ce ma matasan nan ba kasu, amma me ya ce? Ya ce musu shi ma fa yana arman, sannan kuma yana kwana, sannan kuma yana ci. Kaga duka ya ba kowanne amsa su. To yanzu shi kuma wani wai shi saboda zuhudin ma ko arme bai. To ai kaga wannan shi ya wuce gona da iri ko, tunda manzo sallallahu a bai ji ba ya koma irin me ake ce musu ma rahabaniya ko. Wai su ka san saboda shigantaka, wai in kai laihi ka san me ka fara shine sai a nemi wata santaleliya a baka ka shiga da ita, shine ka fara.
Labari ne shi ba ana ta kama mai fasocin suna.
Aha, kuma kaga ana ta kama wasunsu suna mi, suna zinace zinace. To ai kaga wannan duka saboda mi, ai armi da akwai shi daga cikin ɗabi'a na ɗan adam da Allah na malam gudun ce kai in ka kalli namiji ka sa an yi shi saboda mace. Ko ba haka ba? In ka kalli mace kuma ka sa an yi ta saboda namiji. To shi yasa matakar mutuna da lahiya in ya ce zai kaurace ma abubuwan nan, ai kaga zai shiga cikin matsala. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi yake ce ma matasa ku yi armi, wanda bai da halin armi yayi mi, ya dage da azumi. Ko ana ji ai ko a dage da azumi. Allah ka samu cika da imani. Kenan ɗan uwa duka in ka ɗauko ma'anonin baki ɗaya ka haɗa za ka ga abin da ake ce ma zuhud ɗin shi dai ne mutum ya kiyaye biya maƙyale-ƙyale na rayuwar duniya. Yau in ka diba daga cikin mu akwai bayin kaya, shi kawai ha alfahari yake in ya sa kaya bai maimaita su, ko kuma duk shaddar da ta hito ko duk ɗinkin da ya hito ana yayin shi, shi sai yayi. Kaga shi yanzu wannan kawai abin da yake. Akwai kuma bawan ciki, ci kawai aka ba gaba. A sannan wannan zamani in ka ɗauka akwai kuma bayin abubuwan nan na technology irin mota, irin salula. Shi duk inda ya ji an ce ga kala kaza ta hito, to hadiyar da za a yi sai ya same ta. Ko da kuwa bambancin ta da wannan dubu, shi kawai bai so ya yi mi, bai son ya samu wani wanda ya yi wannan. To malumai suna cewa me ke da kwai cikin wannan, suka ce abubuwan da ke da kwai cikin wannan wani lokaci akwai shagaltarwa da wannan abubuwan za su saka daga mi, daga neman lahirarka. Ko
Ko da kana da halin shakka, ko da ba mutum yana da halin.
Ai mun karanta da ku a sifatu sala. Akwai Wanda ya zo ya ba Annabi sallam wani zani haka na ruha ko ya ba shi mai kyau, ana sallame sallah sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce mishi, ya ce a ɗauki wannan tuhahin. Annabi ya ce a maida ma wannan sahabin da ya bashi, a ce mishi ya bashi wata da ya sani, kamar ka ce a bashi wata riga da ya sani wanda rigan nan ba ta da ado kamar wannan. Manzo Allah ya ce saboda ta fitine shi a cikin sallah. Yau in ka je aka ma wani mahaukacin ɗinki ba mai hankali ba, sai ko ka zo ka ɗaga hannu cikin sallah sai ka ce kam shan da gashi haka zanen ta yake ko wallahi ashe bulodorin ma ya kwanta, kaga shikenan
Da sallah.
ka shiga wani nazari daban. Amma in ka nemo wani yadinka wanda babu yabo babu fallasa a ciki. Shi yasa Muhammad Nasiruddin Albani ya kawo cikin littafin Jilbabul Mar'atul Muslima, daga cikin tuwahin mace musulma hijabu ma ya zama na ba tuwahi ba ne na alfahari, saboda manzo Allah ya ce khairul umur awsatuha, mahi alkhairi cikin komai shine tsaka-tsaki. To kai zama na tuwahi na alfarma, wanda kuma wasu malumai suka ce abubuwa ne wanda suka na iya gadan ma mutum da girman kai, sannan suna iya gadan ma da bautar duniya baki ɗaya. Saboda kai yanzu so kake duk abin da ake yayi da kana da buƙata da baka da buƙata sai ka shiga ciki. To kaga zaka samu karamcin lokaci na ganawa da mahalicinka, zaka samu karamcin nutsuwar zuciya kan tuna halittun Allah subhanahu wata'ala da tafakkuri cikin ayoyin Allah subhanahu wata'ala. Saboda me kai yanzu kana shagalin kana nazarin wannan abubuwan da suka hito sabi, wannan abubuwan sai suka zama na matsala hatta a rayuwar duniya. Hatta a rayuwar duniya yanzu in ka zo cikin armammakin mu, cikin shagulgullan mu na rayuwa nan, menene ke sa mutane suna wahala? A azama kansu abin da Allah bai dora musu ba. Azama kawai shi yanzu ya za a yi dai ya burge mutane, ya za a yi dai ya gamsu, shi yanzu ya koma ba Allah ne manufar shi ba. To kaga mi dole mutum ya shiga wahala a rayuwa. Allah subhanahu wa ta'ala ya tsare mu da wannan wahala. To yan uwa, wannan kun ga daga cikin abin da yake nuna mana ashe kamar yadda kuma wasu sun ce abin da ake ce ma zuhudun ma shine tsantsan biyayya ma Allah subhanahu wa ta'ala da nisanta duk wani abu da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce haramun ne. To in ka ɗauko dukkan ma'anonin nan kamar yadda malamai suke cewa in aka samu tafsirin ayoyi wurin magabata matuƙar bai ci karo da juna ba, kowanne ana iya ɗauka in ma'anar tana tahiya kan daidai, ba wanda ya ci karo da aya. Kamar da Allah ya ce wal asr, wasu suka ce sallar la'asar, wasu suka ce lokaci misali. To yanzu kaga abin da zai nuna ma zuhudi shine tsantsan biyayya ma Allah subhanahu wata'ala, sannan mi da kuma ƙaurace ma abubuwan da Allah ya hana, sannan da kuma rashin shagaltuwa da neman duniya. To in kai haka wani sakamako za ka samu? Sai manzo Allah ya ce Allah zai soka. Kenan yana nuna mana me ana neman soyayya Allah subhanahu wata'ala. Muna roƙo Allah subhanahu wata'ala ya azabta mu da soyayyar shi, ya ɗora mu kan hanyoyi wanda suke za su sa mu samu soyayya Allah subhanahu wata'ala. Shine malam ya dawo cewa wa fihi anna umuruddin ya ce yus'alu anha ahlul ilm. Hallau wannan yana nuna cewa ashe al'amarin addini ana tambaya wanda suke da ilimi ne akan lamarin. Yanzu kaga wannan ai dai sahabbai dukkanin su malu kowanne yana da nashi ilimi gwargwado ko, to amma da yake ga wanda yake tunani, ga wanda yake da yaƙini garanti shine masani wahayi Allah yake mai, sai wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake tambaya, sai ya ce fa hadha rajulu sa'ala an annabi sallallahu alaihi wasallam wa lam yabtakir shay'an min indihi. Wannan mutumin ya tsaya fa ya tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, bai tsaya ba shi da kanshi ya ce bare yayi analysis ya ga me ya kamata yi. Me yasa? Saboda al'amarin ibada babu wannan a ciki. Soyayya Allah ai ibada ce. Muna fahimta ko? Sai yake cewa li'anna man ahdatha shay'an fi dini min indihi sara mubtadi'an.
Saboda mi duk wanda ya kirkiro wani abu a cikin lamarin addini daga wurin shi, to wannan mutumin zai waye gari ya koma mubtadi, mai yin dan bid'a. Saboda mi ai zaka ga bid'an nan duk da haka ne aka fara, ko wannan ya kwaso tashi, wannan ya kwaso tashi, kowa yana me yasa sai ce ina kallon wannan abun, sai ce eh ina kalla ai daidai ne, to yanzu shi ma wannan in kaza ne, to ai shi ma wannan, kaga yanzu tunanin shi yasa. Amma shi wannan mutumin da yake ibada ne sai ya nemi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To shi yasa duk abin da yake ibada ne ka aje duk wani abu da ka sani, duk wani abu da kake tunani bai dashi gehe, nemi mi manzon Allah ya ce sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Muna fahimta ko? Sai ya ce kuma wa kaunuka tataqarrabu ila Allah bi shay'in lam ya'ti bihi Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tazunnu annahu hasanun. Yace to kai kuma kana son ka samu kusanci da Allah, kana son ka samu soyayya Allah subhanahu wa ta'ala, sannan kuma ka zo da wani abu wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai karantar da shi ba, kuma kai kana tunanin akan daidai kake. Kamar yanzu wanda yake maulidi, ai shi yana tunanin akan daidai yake, ko wanda yake riƙe carbi yana tunanin akan daidai yake, wanda yake irin su anniversary da sauransu haka, in ma kai magana sai ce to me ba daidai ba a ciki? Ha? Kai yanzu mutum ya ɗauko salatul fati, salatin da aka amso ta gigin kwana, ya haɗa to da manzo Allah ya karantar ido da ido. Ai ka san wanda zai kalla ya yi ma wannan bayanin sai wanda ya rena. Kana yin shi sai mun ce ƙarya ce. Dan tsakanin wanda kace ya haɗu da manzo Allah sallallahu da shi shekara nawa, 1200 da wani abu bambanci tsakaninsu. Kuma ta ya za a gama bayanin da manzo Allah ya ido da ido da wanda ya a maholki, amma da yake ya ce ido da ido. Haka ya ce ya haɗu da shi ko ya zatan lama nama saboda baya jin kumyar ƙarya. Shine sai yake cewa to hada bid'atun wa qabihun wa mardudun. Yace kaga wannan bid'a ce, kuma wannan abu ne wanda musulunci ya kyamace shi, kuma aiki ne wanda in kai Allah zai mayar ma da kayanka. Kai nazarin abin da yake bauta ne da kanka ka ce wannan daidai ne, kamar irin yadda wasu daga cikin sufaye suke. A'a, duk abin da yake ibada ne manzo Allah ya zo yayi bayanin shi. Al-yawma akmaltu lakum dinakum, ko manzo Allah kuma ya ce hal ballagtu. Shikenan kawai. Kenan in kana kallon wannan abin addini ne, to Allah bai wahayi akan shi ba ne, in yayi ina yake? A? To Allah ya wahayi kenan manzo Allah bai isar ba kenan ko? To shi yasa bid'a tana da haɗari ƙwarai. Sai malam yake cewa fa umurud dini innama yus'al fiha ar-rasul sallallahu alaihi wasallam wa man ba'dahu min al-ulama. Yace al'amari na addini to ana tambayan manzo Allah ne in yana raye, in kuma bai nan sai ya ce wa man ba'dahu min al-ulama alladhina hum warathatul anbiya. Sai a tambayi malumai wanda suke magada annabawa. Mai ahlari ya ce malumai masu bin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda suke tsoratar, suke ma mutane gargaɗi da bautar wani wanda ba Allah ba, ba kowane malami ba, a ba yan bid'a ba, ba masu san rai ba, a'a malumai masu tsoron Allah, masu kira zuwa ga sunna annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, su ne malumai wanda suke mi magada annabawa. Sai yake cewa kuma wala tuqdimu ala shay'in tataqarrabu bihi ila Allah subhanahu wa ta'ala. Sai ce kakka gabatar da wani abu, shine kakka shiga gaban Allah. Ya ayyuhal ladina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasuli. Kakka shiga gaban Allah da gaban manzon shi ta hanyar tunano ibada ka sata, tunda da shi Allah bai karantar da wannan ba. Yace wa anta la tadri hal huwa min ad-din aw la. Kai dai tunaninka ne wannan abin ya dace da addini ko bai dace ba. Kenan duk abin da yake addini ne to kawai ka bincike shi a cikin Alkur'ani da hadisin annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sai manzo Allah ya ce wa zahar fi ma inda nas ko fi aidin nas ko yuhibbuka nas, ka kaurace ma, ka kauda kai daga abin da ke da kai a hannun mutane sai mutane su soka. To.
To kaga bayan mutum ya gama samun soyayya Allah subhanahu wataala, kamar yadda muka ce kenan soyayya Allah subhanahu wataala soyayya ce, soyayyar mutane babu laifi a neme ta matuƙar ba ta hanyar saɓan Allah ba ce ba, ta hanyar kyawawan ɗabi'u da kuma kyautata musu. To manzo Allah sai ya ce har in kana son mutane su soka, ka kauda kai daga abin da ke da kwai a hannunsu. Duk wanda ke sama ido kan lamarin ka, kuna shiryawa da shi? Ba ku shirya da shi. Mutumin da ke yawan roƙonka, kuna shiryawa da shi? Ba ku shiryawa da shi. Saboda me? Duk lokacin da ka cika sa ido, ka cika yawan tambayan mutane, to za ka wayi gari mutane suna hushi da kai. Saboda me? Mutane ba su son ana yawan tambayansu, ba su son ana ɗora musu abubuwa da dama. Ko? Shi yasa in kana son zaman lafiya da mutane ko, kakka cika tambayarsu. Yau ko da yawa daga cikin malamai da suka rasa kima roƙo ne da sa abin duniya. Ka je ka yi hadanci, an baka ba a so ba, an gaya ma magana kuma gobe ka koma. Wani ya ce wai a zo a ce mutu a zo a yi ce ka Allah za su taimaka, sai na je wurinka na ce ka kawo. Ai kai baka san me ya kamata ba ko? To shikenan kawai za a yi ma karatu. Amma wanda kake tare da shi ne ya fahimci ina aka ba gaba, wannan shi kuma bai ma kai sai ka yi mishi ba, wataƙila sai dai ka mishi babin tunatarwa. Amma ka je ka zauna mai kuɗi yana kallon ka ta kamera, ka yi awa ɗaya awa biyu kana jiran shi, sannan ya ce ka shigo a wulaƙance, ya ɗauki wata matatta envelope da bai wuce jika 30 ko 50 bai miƙa ma. Shi kenan gobe in ya ga ka sai wallahi ce hin taimako ne ma, amma hin yanzu hin ya can kaza kaza kaza. Ko ya sa malamai su tashi su nemi kuɗi gadan-gadan. Eh, su nemi kuɗi sannan kuma su yi neman kuɗi mai tsafta, ba irin yadda kuma sauran mutane suke ba. Saboda ta hanyar neman kuɗin ma wasu za su yi koyi da su, saboda mi su malumai ne. Bahaushe ya ce ko ƙasa ce kake ce ma mutum ba ni ba ni, wata rana in ka zo sai ya ce ga ta nan ibada Allah. Ko hatta in ka diba matsalolin armi mafi yawancinsu ba ni ba ni ne fa. Ko ka canza jika 10 ka ji kama amma wala wala.
Kamar ta toye.
To amma sauƙin da ke da kwai in ka tana ibada ce kake.
Gaskiya ne.
Shi yasa ya kamata magidanta su gane ciyar da iyalai ko kuma kyautata musu ibada ne. Annan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, hadisin da muka karanta da ku baya cikin ahkam jana'iz ko sahabin da ya ce ya Rasulullah ni ina da dukiya gashi babu wanda zai gado na sai iyata guda ɗaya ita kaɗai. Ya ce ya Rasulullah zan raba dukiyata in ba da rabi ko in ba da dukiyata baki ɗaya. Annabi ya ce a sai ce ya Rasulullah to ina iya ba da sulusun dukiyata 1/3. Annabi ya ce a sulus, a sulus, ya ce wa sulus ka ya ce kai 1/3 ma yayi yawa. A wanda da nan ne annabi ya ce ba laihi a yi 1/3, da shi ma yayi yawa. Wanda malumai suka ce an so ya zama na rubu'i, ka raba dukiya huɗu ne sai ka ba da rabi. Sai annabi ya ce ya kai wane ka bar iyalanka cikin wadata, ya hi ka mutu ka bar su suna tara hannuwa zuwa mutane. Ba neman lada ba ne ba kake so. Annabi ya ce ka sani hatta loma guda, hatta loma da zaka sawa cikin bakin matarka shine abinci da zaka kawa gida ta ci, sadaka ne. Shi yasa mata ko kuma sadaka kuke ci, da haka ku ci gaba da gode ma Allah.
Na'am.
Shine kenan kun ga in dai kana son soyayyar mutane to mi to kakka tambaye su abin hannunsu. Yau za ka ga ko samari ce kai wance daga kaji wurin ta turo mini kiredi ini from kaza kaza, sai kaga ta jima bata shiga ba saboda ni mugun roƙo da mugun kwaɗayi ko Diesel ce.
Diesel.
Subhanallah. Eh mana, amma yanzu sai ka je yana cewa mutum ne kirki ce, sai ya aka ce wallahi ba taɓa roƙo na ba. Shi yanzu me yasa aka kirkinta wai saboda bata taɓa roƙon shi ba.
Shi yasa roƙo yana daga cikin abin da ke zubda ma mutum kima, musamman ga 'yan mata. Wasu daga cikin malaman wannan zamanin ma suna kallon ka ɗauki kuɗi ka miƙa ma mace haka, musamman wanda kake kan lamarin almanta an baka ita ko ka kai sadaki, akwai wani nau'i ma na ƙasƙanci tattare da mace. A ana sabida daraja da ke gare ta, kyautan ma ana yi mata ta alfarma, a sa envelope bata san me ciki ba a miƙa mata sai ta je ta ga kuɗi ne. Amma yanzu ha daga ta ga ka zura hannu aljihu sai ka ji tana wallahi ni ai ina gode ma Allah da ya bani kai, tunda zaka bata kuɗi. Allah ya sa mu cika da imani. Shi yasa ana son mutum ya zama na mai kamun kai, kai ya zama na duk matsalar ka sai mutane sun ji a bani jama'a na shiga kaza jama'a. Allah ya ce akwai mutanen da in ka gane su saboda kamun kai ma za ka ce mawadata ne, ko ba haka ba? To haka ake son masu imani su zama, haka ake son masu addini su yi ƙoƙari su zama na. Amma babu laifi ga tambaya in ana cikin buƙata. Sannan ka san wa za ka tambaya, musamman al'ummar wannan zamanin. Tambaya inda larura babu laifi, ko darurat tubihul mahzurat ko, amma ka san ina ne kamata ka tambaya. Sannan kai kuma wanda aka tambaya in ba ka da ko ba ka da niyyar badawa, to ka ga magana mai daɗi. Annan Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ya qaulun ma'rufun wa maghfiratun khairun min sadaqatin yatba'uha adha ya ayyuhal ladina amanu la tubtilu sadaqatukum bil manni wal adha. Manzo Allah ya ce kuma kalmatu tayyiba, yin magana ma mai daɗi sadaka ne. Ba sai mutum ya zo ya gama gaya ma matsalar shi ba, kana tashi gaba sai ka ci wai wani da ya zo dan yari na ne, wai zawaye, wai an mai kaza an mai kaza, to ni imami kaga duka wannan ba daidai ba ne. Ba baka taimaka mishi ba, wani ka yi haƙuri banda halin taimaka ma ko kuma wani abu makamancin haka, amma ina fatan yanayin da ka shiga ciki Allah ya kama mai ta, Allah ya yi ma, ka nuna ka shiga damuwar da ɗan uwanka ya shiga. Amma wani ya ce mala amma ba a wannan zamanin ba ko. Allah ya sa mu cika da imani. Shi yasa wani daga cikin ɗaya daga cikin magabata yake cewa kaka tambayi ɗan adam buƙatarka. Ya ce wa za ka tambaya? Sai ya ce wasilil ladzi abwabuhu la tuhjab. Ka roƙi wanda ƙohohin shi ba su da shamaki, in dai ka kira zai amsa ma. Sai yake cewa Allahu yaghdabu in tarakta su'alahu. Allah yana hushi lokacin da bawa ya bar roƙon shi ko. Hadisi karara annan Muhammad sallam cewa ne Allah yana hushi da wanda yake bai roƙon shi ko. Shi kuma ɗan adam ha sai ce shi kuma ɗan adam wani lokaci yake hushi, sai ce hina yus'alu yaghdabu, lokacin da kake roƙon shi lokacin da yake hushi. To Allah shirye da mu, kuma Allah subhanahu wata'ala ya sa mu cika da imani. Ne uwa, wannan hadisi yana karantar da mu ka'ida wadda take mai muhimmanci. In dai kana son ka samu soyayya Allah subhanahu wata'ala, kana son ka samu soyayyar mutane, to gashi manzo Allah ya gaya ma. A ka yi ma Allah da'a tsagwaro, sannan ka kiyaye kyalkyali, ka kiyaye biyan makyalkyali na wannan rayuwa, sannan ka kau da kai daga abin da ke da hannun mutane. Muna fahimta. Allah ya sa mu cika da imani. Ana cewa lokaci yayi, za mu saurarawa har zuwa sati mai zawa, ɗan bayanin da ya saura mu ida sai mu shiga hadisi na gaba insha Allah ta'ala. Abinda muka karanta na daidai Allah ya muna tarayya cikin lada, kuskure kuma Allah ya yi mana. Akwai ɗaya daga cikin uwa da ya ce zai kawo mana ziyara yau insha Allah ta'ala, kuma ina ganin ya leko kenan, malam sai ya leko mu gaisa insha Allah. Malam Tahawi. Ah, bismillah Sheikh. Kenan wannan ɗaya daga cikin zance ‘yan uwa kuma ustazai wanda suke kan lamari na abin da ya shahi karatu da kuma karantarwa.
Wanda gashi Allah subhanahu wata'ala ya azurta mu ma da ziyarar shi, kenan za mu ba malam mintattuka domin ya yi mana, ya gaisa da mu kuma ya mana wata 'yan nasiha a taƙaice. Malam, bismillah. Suleiman.